San ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo suke yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. ‘Yan uwa, dangi, Hausawa, a hokum. A hokum, sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Na fito a wannan rana ta 22 ga watan 6 shekara ta 2025, sunana Kaltum Alimba Jitami. Ba shakku 'yan Filato muna tare da ku 100%. Domin lokacin da aka kashe al'ummarku ba shegen da fito a cikin Fulani ya yi magana. Akwai Uba Sani ɗan ta'adda ba Fulatani, akan an kashe 'yan uwansa ya fito iya ce Hausawa ne, Hausawa ne. 'Yan uwana Hausawa, matasa Hausawa, ba Hausawa ba ne, Fulani ne waɗanda aka kashe. Ba Hausawa ba ne, so ake a haɗa mu faɗa. Fulani suna so su haɗa mu faɗa. 'Yan Benue da 'yan Filato ana so a haɗa mu faɗa da su da sunan addini. Abin da ya faru a Mangu ba Hausawa aka kashe ba. Waɗanda aka ce wai Zazzaga sun tafi ɗaurin aure an kashe su Hausawa ne. Na ga Uba Sani ɗan ta'adda la'antacce jikan kasurgumin ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo. Ya rubuta wai an kashe Hausa Fulani, an washi musulunci, arewa ba ta ci ubanka ya ci uwatar Uba Sani. Ba za ka haɗa mu faɗa da 'yan uwanmu 'yan Filato ba. Ba za ku haɗa mu faɗa da 'yan uwanmu 'yan Benue ba. Ba za ku haɗa mu faɗa da 'yan uwanmu waɗanda muke zaune lafiya, ba su kashe mu ba, ba su ƙona mu ba, ba su kore mu daga gidajenmu ba. Kiristoci ba, duk faɗan da kuke so, so kuke ku haɗa faɗa tsakanin Kirista da Musulmi, wallahi ba za a yi faɗa ba. 'Yan uwana Hausawa, wannan wanda aka kashe a mota, aka ce wasu sun tafi ɗaurin aure, Fulani ne, Fulani ne 'yan ta'adda, ba Bahaushe ko ɗaya a ciki. Na gama bincike na tsaf. Ku kalli man 'ya'yan da ake akai asibiti. Ba 'ya'yan Hausawa ba ne, ba Bahaushe ko ɗaya, Fulani ne. Yanzu Bahaushe ya kamata dan an kashe Bafulatani Bahaushe ransa ya ɓaci? Hausawa, kun manta ɗanmu da aka dafa aka ce mu ci. Hausawa, kun manta ‘'ya'yanmu da Fulani suka ɗiba suka zuba wa karnukan Fulani. Hausawa, kun manta ‘'yan uwanmu da aka zuba man fetur aka ƙona mutum 42. Hausawa, kun manta mutum 200 da aka ɗiba aka ƙone su da ransu. To ba Hausawa ba ne. Waɗannan gawawwaki da kuke gani Fulani ne. Allah ya ƙara. Ba Hausawa ba ne. ‘Yan Filato ba sa ƙin Hausawa. Kun kunna wuta a kasuwa kuka ce Hausawa ne. Kuka ce wai Kiristoci suna ƙona kasuwar Hausawa, aka gano ƙarya ce. Kuka je kuka kashe mutane a Plateau, kuke so Kirista su zo su kashe Hausawa. A ƙarya ce, aka gano ƙarya ce. ‘Yan uwana na Plateau, ‘yan uwana na Benue, waɗannan gurare guda biyu yanzu so ake a kunno faɗa na ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani. Za a haɗa faɗa tsakanin Kiristoci da Fulani, a Kiristoci da Hausawa. Fulani suna so su haɗa faɗa tsakanin Kiristoci da Hausawa. Ba za mu yadda da ku ba Fulani. Muna tare da 'yan Filato, muna tare da 'yan Filato, muna goyon bayan su su kare ƙasarsu, su kare rayukansu, su kare gonakinsu, su kare rayuwarsu, saboda ku 'yan ta'adda ne. Allah ya ƙara, domin Fulani aka kashe ba Hausawa ba ne. Hausawa, kar ku yadda a yaudare ku. Hausawa, kar ku yadda a yaudare ku, ba Hausawa aka kashe ba. Fulani ne. Dan Allah kun taɓa ganin a kashe Bahaushe, Uba Sani i fito i rubutu? Ha? Ko kuma 'yan social media ɗin Fulani su fito su ta rubuce-rubuce? Haba da Allah Hausa, mu ma mu zama da Allah masu hankali, mu daina zama mahaukata. A kashe Bahaushe, a ƙona shi, a yanka shi, ba ku taɓa ganin ɗan social media guda ɗaya magana ba. Amma ana taɓa Bafulatani za su fito 'yan siyasar su da malaman su da kowace tsiyata su su fito suna ce an kashe Hausa don su tunzura mu, su haɗa mu faɗa da 'yan uwanmu 'yan Filato. 'Yan Jos ba miƙiyanmu ba ne, miƙiyanmu na gaskiya su ne Fulani. Ƙaryar ku ta ƙare, duk lokacin da kuka ƙarya ina warware. Wannan gimbiyar Hausa, Allah ya tsine muku albarka, shegu 'yan Miyetti Allah, kuna ta rubuce-rubuce, kuna so ku tunzura Hausa ku haɗa su faɗa da Kiristoci. Takalmin Kiristoci ya fi duka ku Fulani daraja ko a gurin Ubangiji. Saboda me? Saboda Kiristoci ba su kashe mu ba, ba su ƙona mu ba, ba su kore mu daga ƙauyukan mu ba. Ƙauyuka 5,000 Ba kowa a ciki, Fulani ne suka kore mu, ba Kiristoci ba ne, ba 'yan Plateau ba ne, ba 'yan Benue ba ne, shegu tsinannu. Allah ya tsine muku albarka Fulani, munafukan banza, munafukan wofi. Ko kuma Hausawa ku tashi daga barci, kar ku yadda, kar ku amince, kar a tunzura ku. Wallahi mu 'yan lele ne a gurin 'yan Jos, wallahi mu 'yan lele ne a ƙasar nan. Wallahi waɗannan Fulanin ko haya ba a basu, sun firgita, sun gigita. Abinda suke jin tsoro, idan zaɓe izo za mu haɗa kai da mu da 'yan uwanmu 'yan tsakiyar Najeriya, ba za mu zaɓi Fulani ba. So suke su haɗa faɗa da Fulani, so suke su haɗa Fulani, so suke su haɗa faɗa da Hausawa da Kiristoci. In zaɓe izo, Allahu Akbar, musulunci, musulunci, ayiwa musulunci, ubanku ya ci uwatar. Ku ba musulmi ba ne, ku 'yan iska ne, ku musulmi ne, shegu mabiya addinin fodiyanci. Wanda musuluncin za ku yaudare mu da shi? Bautar kabarin ɗan fodiya? Allah ya la'ance ku. Allah ya tsine muku albarka Fulani, Allah ya tsine maka, Allah ya tsine wa duk wanda i rubuce-rubuce ice Hausawa ne, ba Hausawa ba ne, Fulani ne. Ai rai bai fi rai ba.